Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat, wanda marubuciya Rahinat M. Abubakar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Mahaifina Alhaji Al'amin babban ɗan kasuwa ne da ya suna a cikin garin Yola. Kafin zamowarsa ɗan kasuwa da ɗan siyasa ne shi da ya riƙe muƙamai masu dama kafin ya zo ya bar harkar siyasa ya faɗa kasuwanci gadan-gadan. Yanzu haka ya mallaki kamfanoni masu yawa da yake sarrafa kayan abinci da atamfofi da robuna da gadaje da dai sauransu. A cikin garin nan da ma wasu garuruwan, mahaifina ya tara dukiya mai ɗimbin yawa. Mahaifina su biyar ne gurin mahaifinsu, su uku maza, mata biyu. Maganar gaskiya dangin mahaifina suna da arziki daidai misali. Dan mahaifinsa Alhaji Sunusi shi ma babban ɗan kasuwa ne, wanda ya suna ciki da wajen ƙasar nan. Shi ya sa tun tashinmu ba mu taɓa neman abu mun rasa ba. Mahaifiyata Hajiya Hassana ita ma 'yar nan cikin garin Yola ce. Mahaifinta Malam Aliyu shi ma'aikacin gwamnati ne mai rufin asiri. Su uku iyayensu suka haifa, Kawu Kabiru sai Momina da Umma, wadda suka kasance 'yan biyu ne su. Momina sun haɗu da dadina ne wata rana gurin bikin ƙawarta, yayin da daɗi ya kasance cikin abokanan ango tun daga nan suka ƙulla soyayyarsu mai tsafta, wanda har ya kai su ga aure. Rana ɗaya aka yi auren Mom da ƙanwarta Husaina. Zaria aka kai Husaina yayin da Mom aka ajiye ta a Yola. Mijin da Husaina ta aura talaka ne sai dai yana da rufin asirin shi daidai gwargwado, don ya fi ƙarfin abincin gidansa. Haɗuwarsu kuma ya samo asali ne ga zuwan su Yola neman abinci har Allah ya ƙadarto aure tsakaninsu. Kin ji yadda aka yi ita Umma take Zaria, aure ne ya kai ta can. Mahaifana suna matuƙar ƙaunar junansu, suna zaman su zaman lafiya watan su 9 da aure. Allah ya azurta su da haihuwar 'yan biyu wato ya Hassan da ya Hussein. Sun yi murna sosai da samun wannan kyauta da Allah ya musu. Shekarar su ya Hassan 3 Mom ta haifi Anti Maryam. Anti Maryam na da shekara 2 ni kuma aka haife ni. Kin san wani abu? Khalil ya tambaya yana kallon Ruƙayyatu. Girgiza kai Ruƙayyatu ta yi alamar a'a. Murmushi ya ce, abin da zai baki mamaki shine yadda iyayena suke murna da rawar jiki lokacin da aka haife ni. Sai ki yi tsammanin ba su taɓa haihuwa ba ne a yanda suke nunawa. Ko da yake abin ba su kaɗai ba ne, hatta 'yan uwana rawar jiki suke a kaina, kowa burinsa ya ɗauke ni. Yadda mom take faɗa min ta ce ba ta taɓa haihuwar yaro mai farin jini kamata ba. Haka iyayena suka ci gaba da renona cikin so da kulawa. Kamar yadda ake cewa ne ko cikin 'ya'yanka da akwai wanda za ka ji ka fi son sa, to hakan ne ya kasance da iyayena. Dan sun fi so na duk cikinmu kuma ba sa taɓa ɓoye soyayyar da suke min. Ana cewa in iyayenka suna nuna maka soyayya fiye da sauran 'yan uwanka, hakan na janyo maka tsana gare su. To ni dai ba haka yake ga 'yan gidanmu ba. 'Yan uwana suna matuƙar son ƙaunata, ba sa son ɓacin raina ko kaɗan. In dai za a taɓa ni to hankalin kowa sai ya tashi. Duk ranar da na yi fushi na ƙi wa kowa magana a gidan nan, to wallahi ko girki ba a ɗorawa. Gidan zama yake yi kamar gidan makoki. Da nake ƙarami kuwa ina fara kuka to mutum biyar ne za su yo kaina suna rarrashina. Wato mom da dad da siya Hussein. Lokacin da na fara zuwa makaranta kuwa dukkaninsu ne suke raka ni har cikin ajinmu. Sai sun tabbatar da na zauna a mazaunina sannan za su wuce nasu ajin. Sai da na shekara 6 sannan mom ta haifi Fa'iza. Haihuwar new girl a gidan nan bai rage ko kaɗan a cikin soyayyar da suke nuna min ba. Ni ne ma nake matuƙar son Fa'iza. Ba na son ɓacin ranta, don mun yi matuƙar shaƙuwa da ita. Fa'iza ne da shekara 3 mom ta haifi auta Fadila. Ana cewa an fi son auta da shagwaɓata. To a gurin mom ɗinmu ba haka take ba, don ita ba ta fiye nuna kulawarta akan Fadila ba. Cewarta, ai Fadila ba 'yarta ba ce. Ruƙayyatu ce ta yi saurin tare numfashinsa da cewa to 'yar waye? Dariya ya ce, 'yarta mana, amma kin san me yasa take cewa haka? Ruƙayyatu ta ce a'a. Khalil ya ci gaba da cewa saboda tun da mom ta ɗauki cikin Fadila ta ce ko me ta haifa ta ba wa Umma. Ko da ba ta raye mu shaida hakan. Dad ma ya goya mata baya akan kyautar da ta ba tare da nuna damuwar komai ba. Ruƙayyatu ce ta fara katse shi da cewa me yasa ta yi wa Umma wannan kyautar tun kafin ta san me ma za ta haifa.
Khalil ya ce saboda Umma tun auren Umma haihuwarta ɗaya ne kacal, shi ne Fa'izu, wanda suke sa'anni da Fa'iza. Ai na san kin san Fa'izu ƙanina ko? Ɗaga kai Ruƙayyatu ta yi alamar i. Ci gaba Khalil ya ce to shi kaɗai Umma ta haifa a duniya. To wannan dalilin ne ya sa Mom ba wa Umma Fadila tun ma bata san Umman za ta ƙara haihuwa ko ba za ta ƙara ba. Mom tana cewa ne ita tana da yara biyar, ‘'yar uwarta tana da ɗaya. Sai ta ringa jin wani iri, shi ya sa mata ba ta kyautar ‘yarta, shi ya sa ta ba ta kyauta tun kafin ta haife ta don ta san za ta ɗebe mata wani kewar. Ta so kai Fadila gurin Umma tun Fadila na wata 6, Dad ne ya ƙi yarda ya ce ta bari har ta yaye ta. Ai kuwa Mom na yaye Fadila ta kai wa Umma ita har Zaria da kanta. Umma ta yi kukan farin ciki a wannan rana, haka ta dinga yi wa Momi godiya. Baba kansa ya ji daɗin wannan kyautar da aka yi musu ba kaɗan ba. Tun daga wannan rana Fadila ta zamo 'yar Zaria. Mun taso cikin tarbiyya sosai don iyayenmu suna tsaye a kanmu. Muna matuƙar ƙaunar junanmu, sam ba ma son wani abu ya taɓa mu. Su kansu iyayen namu suna nuna mana ƙauna sosai. Ko me muke so suna yi mana, ba sa son kukanmu. Bare ma ni da na taso ana matuƙar so na gurin iyayena da dangi. Na yi karatun firamare da sakandare na duk a nan cikin garin Yola. Bayan na kammala sakandare na, Dad ya so tura ni London domin yin university na a can, ni kuma na ƙi. Na ce na fi son yin karatuna a gida Najeriya. Babu yanda ya iya, dole ya bar ni na fara karatuna a nan. Mass com nake karanta saboda ina matuƙar ƙaunar aikin jarida. Lokacin su Hassan tuni suna ƙasar Indiya suna karatunsu na likita. Yayin da Anty Maryam take shekara na biyu a jami'a tana karantar computer science. Ita ko Fa'iza tana aji uku na secondary school. Lokacin da na shiga shekarar ƙarshe a makaranta, a lokacin ne Salimat ta shigo makarantar. Salimat yarinya ce kyakkyawa mai ji da kyau da gayu, iyayenta ba wasu masu kuɗi ba ne, sai dai suna da rufin asirinsu daidai gwargwado. Da farko Salimat ita ta fara shige min da sunan karatu tun ina baya-baya da ita, ina share ta har na fara kula ta saboda ni lokacin ba mata ba ne a gabana. Shakuwa ce ta fara shiga tsakaninmu kafin daga baya muka ƙulla soyayya mai ƙarfi ni da ita. Soyayyar da ya sa kowa ya san mu cikin makarantar. In taƙaice miki dai mun yi soyayya da Salimat kamar za mu haɗiye juna. Kafin maganar aure ya zo ya shiga tsakaninmu. Lokacin da na zo wa iyayena da maganar aure, Dadi ya yi murna sosai yayin da Mom ta so yin gardama, wai a cewarta na yi ƙarami da yin aure. Domin lokacin dududu shekaruna 24. Dad ne ya nusar da ita cewa ban yi ƙarami da yin aure ba, tunda zan iya riƙe mata. Dole ya sa Mom ta yarda tare da mun fatan alkhairi. Ba a ɗauki lokaci ba su Dad suka je nema min auren Salimat, yayin da cike da farin ciki suka ce sun bani. Nan aka sanya ranar aure wata 3. Murna gurina da Salimat ba a magana, don a gaskiya muna matuƙar ƙaunar junanmu. Dad yana ganin an saka ranar aure na yasa ya ce dole su ma su Hassan su fito da matan aure gabaki ɗaya a huta. Dama tuni sun kammala karatunsu sun zama cikakkun likitoci. Har sun fara aiki a asibitin su nasu na kansu. Don su komai nasu iri ɗaya suke yin sa. Shi yasa ma suka karanci course iri ɗaya. Kin ga na manta ban ce miki an yi bikin Anty Maryam ba tun ina shekara ta biyu a makaranta. Suna zaune ne a nan cikin Yola ita ma da mijinta. Ba tare da ɓata lokaci ba sai Hassan suka fito da matan aure, wanda suka kasance yaya da ƙanwa ce, sai dai su ba 'yan biyu ba ne kamar su. Nan fa aka fara shirye-shiryen biki gadan-gadan, biki ne ake shirya sa ba ni ne da biki ba. Dad ya kashe kuɗi ba kaɗan ba wannan bikin namu. Gidaje ƙerarru ya gina mana guda uku a jere da juna kowa da gidajen. Nan ya sa aka kashe mana maƙudan kuɗi a gurin gina su, haka aka ci gaba da shirye-shiryen bikin nan. In kika ga irin kuɗin da ake kashewa za ki ɗauka ba a san zafin neman su ba ne. Kayan lefen da Mom ta je Dubai da wata ƙawarta suka haɗo kansa abin kallo ne. Salimat kuwa tun da aka fara hidimar bikin nan take tatsar kuɗi. Ni kuma ban damu ba, komai ta tambaya babu ɓata lokaci zan cire na bata. Dan ni kuɗi ba matsalata ba ne, ban taɓa kawo komai a raina ba game da soyayyar da Salima take min. Na yarda da ita, na amince mata, na bata dukkan soyayyata. Ni har cikin zuciyata tsakani da Allah nake son ta.
Ashe ita ba hakan ne a ranta ba. Ashe ita tana da nata dalilin na sona. Ashe ita. Shiru yayi ya rintse idanunsa yana jin ɗacin abin a ransa kamar yanzu ne ke faruwa. Shafa masa gashin kansa Ruƙayyatu take yi, ta kasa cewa komai. Fuskarta kawai za ka kalla ka gane ita ma ranta baya mata daɗi. Buɗe idanun nasa wanda suka kaɗa suka yi ja. Ya ce, "My princess, me yasa ne wanda ka yarda da su suke cin amanarka? Me yasa ne wanda kake ganin zai baka farin ciki sai ya sanya ka kuka? Me yasa ne wanda ka so da gaskiya shi kuma ba zai so ka ba? Me yasa ne mutane suka fiye son kansu da yawa, my princess? Why, why?" Ya ƙarasa magana wasu hawaye na sauko masa saboda tuno irin dafin da mata suka zuba masa a rayuwarsa. Rungumo sa Ruƙayyatu ta yi a jikinta tana shafa masa baya kamar wani ƙaramin yaro. Ta kasa magana ma sam, jin zuciyarta take yi na yi mata zafi. Tausayin mijin nata ne ya mamaye zuciyarta tare da kishinsa. Bata san me Salima ta yi masa ba, amma tabbas ta san abu ne mai ciwo a zuci. Kishi ta ji ya taso mata ba don komai ba sai don furucin Khalil na cewa ya so ta. Ji take yi kamar a ce mata yanzu ga Salimat ɗin a gabanta. Da babu abin da zai hana ta shaƙe ta in bata kashe ta ba, to sai ta jikkata ta. Muryar Khalil ɗin ta ji cikin sanyi ya ci gaba da magana. An ɗaura mana aure da Salimat a ranar wata Asabar. Irin farin cikin da ne wannan rana bakina ba zai iya musu furtawa ba. Ji nake yi a wannan rana babu namijin da ya kai ni sa'ar duniyar nan. Ba don komai ba sai don na samu cikar burina. A ranar aka kai min Salimat gidana kuma a ranar na kwana a ɗakin matata. Abin da ya biyo baya ba zai faɗi ba, my princess. Ruƙayyatu da take sauraron sa ji ta kamar ta bashi mari. Shi ma don haushi. Kishi ne kawai take ji yana nukurkusar zuciyarta. Mun ci gaba da zamanmu na lafiya da Salima tare da nuna wa junanmu soyayya, babu wani abin da ke damun mu cikin zamanmu. Yayin da na fara aikina a wani babban gidan TV da ke nan cikin garin Yola. Kullum Salima tana cikin faɗa min irin soyayyar da take min. Tana cewa ba za ta iya rayuwa in ba na tare da ita ba. Kullum na dawo da irin kalaman da take faɗa min. Ni kuma hakan na min daɗi da ƙara min ƙaunarta cikin zuciyata. Ba mu fi wata 2 da aure ba Salima ta fara damuna da bani-bani. Kullum ba ta da abin tambaya sai kuɗi. Yau suna bikin ƙawarta, gobe za ta sayi sarƙa, jibi za ta yi shopping, ke buƙatu dai iri-iri, ni kuma ban taɓa gajiyawa gurin ba ta kuɗi ba. Tana tambaya ta zan ba ta su. Cikin sati ɗaya sai Salima ta amshi 300,000 huɗu a hannuna. Ban damu ba don ganina buƙatunsu ne suka taso mata, ni kuma bana son matata ta nemi komai ta rasa. Haka muka ci gaba da zama cikin wannan yanayi. In taƙaice miki dai tun abin bai damuna har ya fara damuna. Saboda ya zama kullum ne sai Salima ta tambaye ni kuɗi. In na tambaye ta me take yi da kuɗin da na bata jiya, har yau take ƙara tambayar wasu, sai ta ɗebo bala'i da fushi wai ina tuhumar ta ban yarda da ita ba. Ni kuma in akwai abin da na tsana to fushinta ne. Nan hankalina zai tashi, tuni zan biya mata buƙatarta don ta bar fushi. Ashe abin da ban sani ba Salimat ba ta da wani buri da ya wuce ta ga bayana. Burinta ta mallake dukiyata sannan ta kashe ni. Ashe ba so na Salimat take yi ba tun asali. Kuɗina take so, ban gane hakan ba sai wata rana da Allah ya tona asirinta. Yadda abin ya faru shine ranar na shirya domin tafiya gurin aiki kamar kullum. Ta rako ni har gurin motata muka yi bankwana, na shiga motata na tafi. Yayin da ita kuma ta juya cikin gida. Har na ɗan yi nisa sai na tuna na bar wasu takardu da za a buɗe su. Da za a buƙace su a gurin aiki yau a gida. Ba tare da ɓata lokaci ba na karya kwanar motata na koma gida. Ina yin fakin na nufi cikin gidan da sauri. Tura ƙofar falon ne na shiga da sallama, ban tarar da kowa a falon ba. Har na nufi hanyar ɗakina sai na tuna ai takardun suna ɗakin Salimat. Ba tare da ɓata lokaci ba na saka kaina hanyar ɗakinta. Na saka hannu kenan zan buɗe ƙofar. Na jiyo abin da ya kusan saka zuciyata bugawa. Muryar Salimat na ji tana cewa, wai ke dama a zatonki ina son sa ne? To bari ki ji. Wallahi ban taɓa son Khalil daidai da minti ɗaya ba. Ni fa dama tun farko kuɗi na biyo. Kuɗinsa nake so ba shi ba, kuma yanzu haka na samu rabona. Don aƙalla ina da sama da miliyan 40 yanzu haka a akawunt ɗina. Kuma bayan wannan ne nasarar ɗauke takardun kamfanin da mahaifinsa ya mallaka masa, da na gidan da muke ciki, da na wasu filaye da yake da Da yake da shi ke karkaf fa na yi masa kuma ba haka zan bar sa ba. Yanzu saura in cika sauran burina ɗaya da ya rage shine na kashe shi. Saboda ba na son samun matsala gurin dukiyata. Wani irin dariya na ji ta kwashe da shi kafin na ji ta ci gaba da faɗin. Ai na riga da na shirya komai akan haka. Na toshe duk wata hanya da zai saka a zarge ni ko da ya mutu babu mai zargi na a kai. Sannan kadarorinsa da na tattara duk na riga na gama musu aiki da kowa zai yarda cewa shi ne ya mallaka min. Kin san kuma suna da arziki, babu wanda zai damu da yawan abin da ya bani sannan kuma ban iya bari na ji ƙarshen maganar nata ba na tura ƙofar na faɗa ɗakin. Gaba ɗaya jikina babu inda baya rawa. Ji nake yi kamar zuciyata za ta fashe. Ganin yanayin da na shigo ɗakin kawai ya tabbatar mata da na ji wayar da take yi. Sakin wayar hannunta ta yi ta miƙe zumbur tana ja da baya. Ni kuma tunkarar ta nake har sai da na haɗa ta da jikin wardrobe. Na shaƙe wuyanta gaba ɗaya jijiyoyin kaina ya tashi. Idanuna sun rufe, da ƙyar na iya buɗe baki na ce gaskiyar Hausawa ne da suke cewa makashinka na tare da kai. Yanzu Salimatu duk irin soyayya da na nuna miki, sakayyar da zaki min kenan. Dama ba so na kike yi ba. Dama neman ganin bayana kike yi. Yanzu son abun duniyar naki har ya kai haka. Kisan kai fa kike iƙirarin zaki yi, kisan kan ma na mijinki. Yanzu ke irin halaccin naki kenan da zaki nuna wa wanda ya nuna miki soyayya? Kaico, na yi nadamar baki soyayya ta Salimat. Na yi da na sanin yarda da na baki. Na yi nadamar sanin ki Salimat a rayuwata. Wallahi da kin faɗa min kuɗi kike so. Wallahi da na tara, wallahi da na baki fiye da kuma kadarar da na tara, wallahi da na baki fiye da haka. Amma kin ci amana ta, kin yaudare ni, ashe ban sani ba. Dama dan dukiyata kike zaune, yanzu Salimat ni kike shirya kashewa, ni Salimat. Ina soyayya da kike faɗa min kullum kina min, ashe dama duk ƙarya ne da salon yaudara. Kin bani mamaki Salimat. Duka wannan akan kuɗi ne Salimat, akan kuɗi? Tur da wannan son abin duniya irin naki. Salimat ki je na sake ki saki uku. Wallahi da kisan kai ba zunubi ba ne da sai na kashe ki a nan, na birne gawarki kowa ya huta. Dan barin irin ku masifa ne cikin doron ƙasa. Ina kaiwa nan na ƙara shaƙe wuyanta da dama tun da na fara magana yake hannuna, dan ji nake yi kamar na kashe ta. Kakari ta fara yi tana neman ɗauke numfashi, ban saurara mata ba sai finciko ta da na yi. Ne wurgi da ita ta je ta bugi jikin dressing mirror da ƙarfi, nan take kanta ya fashe jini ya fara zuba. Ban ji tausayinta ba sam, na ɗago ta na ce ta fito min da dukkan takardun da ta ce suna hannunta. Kuka take yi kamar za ta ɗauke numfashi tana bani haƙuri wai sharrin shaiɗan ne. Na tsaya na saurare ta, ban bar ta ta ƙarasa maganganunta ba na ɗauke bakin nata. Nan kuwa ya fashe jini ya fara zuba. Haka jiri na ɗibanta na tasa ta a gaba ta buɗe wani akwatinta ta kwaso min komai. Sai da na damƙe sa a hannuna sannan na ɗauki wayarta, nan take na yi transfer ɗin kuɗin akawun ɗinta kaf zuwa nawa. Ban bar mata ko sisi ba, ban bari ta ɗauki komai cikin gidan ba. Na janyo ta na cillo ta waje, abu ɗaya ne mata da na ce direba ya ɗauke ta ya sauke ta gidansu. Mai gadi da direban cike da mamaki suke kallo na tare da tambayar abin da ke faruwa. Ban ko saurare su ba na shiga motata. Cikin wani irin yanayi na nufi gidanmu. Ta masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.